Tabbas asiri aka yi masa.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Asiri malam?
Ƙwarai kuwa, matarsa ce kuma temar don a mallake shi sai abin da aka ce masa.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wayyo Allah, na shiga uku. To, malam, yanzu wani taimako za ka yi wanda za a samu dai a ga cewar an shawo kan al'amarin, tunda ka gani ɗana ne, ina ji da shi. Ba zan bar abin ya tafi sakaka ba. Me za ka yi a kai?
Wannan abu babba ne, amma a gurin Allah ƙarami ne. In Allah yadda za mu yadda za mu karya asirin nan, kar ki damu. Amma akwai abin da za a yi, insha Allahu za a ci galaba abin.
Ka taimaka min malam.
Ba matsala, ina zuwa.
Kai, mata da yawa za a shiga wuta. Wallahi matan aure da yawa za a shiga wuta. Sunan ana aure ne, amma a dinga asirce miji don ta mallake shi sai yanda ta yi da shi, ko don ki karɓi kuɗi ko don ki wani abin duniya. Gaskiya mafi yawan matan auren zamanin nan duk wuta za su. Wallahi ku roƙi gafarar Ubangijinku, wallahi tallahi. Miji ba abin bauta ba ne, wallahi ba abin azabtarwa ba ne mijin aure. Ha kawai ki mallake min ɗana saboda Allah da Annabi, ni na san zafin haihuwar ɗana, ke a sama kika same shi, amma ki mai asirin da sayan da kika yi da shi, Allah ya mai miki da aniyar ki kanki. Duk matar take wa mijinta asiri akan ta azabtar da shi, Ubangiji Allah ya mai mata da aniyar ta kanta.